Mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita wajen ɗora bidiyon ku a YouTube. Domin kuwa wasu sukan sha wahala matuƙa wajen ɗora bidiyo a YouTube, wasu ma ba sa ɗorawa yadda ya kamata, daga ƙarshe a zo a samu matsala. To amma insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku aiwatar da abin yadda ya kamata. Saboda haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar abin yadda ya kamata. Amma kafin nan, idan baka yi subscribe ba, idan baki yi subscribe ba, to ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wata sabuwar ɗauka. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga bidiyon. Kasuwar YouTube. To kamar yadda muka faɗa muku, wannan hanya ce mai sauƙi, saboda haka abin da kuke buƙata ba wani abu ba ne face manhajar YouTube. Saboda haka da fari zaka je Google Play, idan baka da manhajar YouTube ka ɗauko ta, idan kuma kana da ita shikenan ka huta. Kana ɗaukowa sai ka buɗe ta kamar haka, sannan ka ɗora account ɗinka na Gmail wanda ka buɗe channel ɗinka da shi, ma'ana wanda ka buɗe tashar ka ta YouTube da shi. Idan kuma dama yana kan wayar ka, to zai hau da kansa. Saboda haka za ka ga wannan alamar ga ta nan ta nan gurin da kake gani mai alamar plus ɗin nan, sai kai clicking akan ta. Kana yin clicking akan ta, za ta rubuto maka wani rubutu guda biyu kamar haka. Na farko gashi na rubuta "upload video", na ƙasa kuma gashi na rubuta "go live". Saboda haka with no any kind of wasting time sai ka danna upload video. Kana tabawa zai hauro da kai zuwa wannan guri inda za ka ga jadawalin bidiyoyinka gaba ɗaya, sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗora. Mu bari mu shiga wannan. To kana tabawa zai kawo ka wata fuska kamar haka, inda a nan ƙasa ga wani guri an rubuta title. To a wannan gurin shine ake so ka rubuta sunan abin da kake so ka ɗora. An fim ne, ka rubuta sunan fim ɗin, in kuma tutorial kake, ka rubuta bayani akan abin da kake so ka yi tutorial akai, ko ma dai menene, a nan ake so ka rubuta title din. A nan ƙasa kuma bayan ka rubuta title, a nan ƙasa kuma ga wani guri an rubuta description. To a cikin wannan akwati ta description, abin da ake so ka rubuta shine ana so ka rubuta ɗan bayani akan wannan bidiyo naka. Idan ma akwai wani contact da kake so ka bayar wanda za a tuntuɓe ka, sai ka rubuta, ma'ana irin lambar waya haka, ko kuma link na Facebook ɗinka ko Instagram ko WhatsApp, duk dai abin da kake so ka rubuta sai ka rubuta a ƙasa, da sauran bayanai dai gaba ɗaya akan wannan abin da kake so ka ɗora bidiyo a kansa. Bayan ka gama wannan, a nan ƙasa kuma ga wani guri an rubuta public, wanda shi kuma wannan ba za mu yi bayani a kansa ba saboda yanzu ba mu zo bayani a kansa ba. Nan ƙasa kuma gashi nan kamar yadda kake gani an rubuta location. To a cikin wannan gurin da aka rubuta location, ana so ka rubuta ma'ana gurin da kake mazaunin ka ko inda kake, wanda idan mutum ya tashi neman ka ya san a nan kake, abin zai taimaka masa wajen samun sauƙin neman ka. Saboda haka sai ka shiga ka rubuta sunan garin da kake ko karamar hukumar da kake. Kana rubuta za ta bayyana a ƙasa, sai ka shiga ka taɓa. A can ƙasa kuma gashi na rubuta playlist, wanda shi ma za mu zo bayani a kansa insha Allah. A wasu za su ce me yasa ba mu yi bayani to akan waɗannan abubuwan ba? To abubuwa ne wanda suke muhimmancin su na daban ne, akwai gurin da suke da muhimmanci. Saboda haka sai a bidiyo za mu bidiyo na musamman akan su, sannan mu sanar da ku muhimmancin su da yadda ake amfani da su da inda ya kamata a sa su da inda ya kamata a yi amfani da su. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, bayan ka gama cike ciken ka, to a nan sama ga wani guri an rubuta next. To kawai sai ka taba shi. To bayan ka taba shi zai kawo ka wata fuska kamar haka, ga wani guri an rubuta upload. Nan kasa kuma ga wasu rubututtuka na "this video is made for kids", "this video is not made for kids". To ba ruwanka da wannan saboda ba abu ne wanda ya shafe ka ba, kai kawai kana bidiyon ka ne kowa ma ya gani. Saboda haka kawai zaka wuce shi, sai ka danna upload. Kana taba uploading shikenan zai fara uploading, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ya gama, to yanzu bari mu shiga tashar mu. Kana shigowa tashar ka kamar haka, to za ka ga bidiyon a farko wanda shine ka dora shi yanzu. Sai yadda za ka yi tagging din tashoshi, wanda shi kuma wannan sai a bidiyo na gaba za mu nuna muku shi, saboda shi ma abu ne na daban, ba a cikin wannan manhajar YouTube din ake yin sa ba, sai a manhajar YouTube Studio. Amma shi ma yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu dora bidiyo akan yadda za ka yi wannan tagging din, domin hakan yana matuƙar taimakawa kuma yana da tasiri. To wannan dai ita ce hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani da ita wajen ɗora bidiyon ka a YouTube ba tare da ka sha wata wahala ba. Saboda haka idan wannan bidiyo namu ya burge ka, to da Allah ka danna mana alamar like, sannan idan baka yi subscribe ba ko baki yi subscribe ba, to ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka shigo da wata sabuwar ɗauka a wannan tasha tamu mai suna Kasuwar YouTube. Mun gode da ziyartar tashar mu.